Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shi ma wannan yana tambaya da lambar ƙasar Cote d'Ivoire, yana tambaya akan matar da ta haihu kusan azumi, kafin azumi da wasu 'yan watanni ko 'yan kwanaki. To tana iya ciyarwa ko kuma dole ta jira sai daga baya ta samu dama ta rama? Wannan tambaya ce da aka sha yi muna ba da amsa akan ta. Hatta cikin karatuttuka da muke na fiqhul muyassar wanda muna tura shi cikin wannan group, wanda ƙarshe kwanan nan muka fita daga cikin babin azumi, mun bi ta kan wannan matsalar kuma na yi cikakken bayani akan ta. Idan haka, idan za ta iya yin azumin sai ta yi, in za ta iya yin azumin sai ta yi azumi, don ta haihu ko wani abu, in tana iyawa sai ta yi. Shine ta yi azumin ta ga ba ta samu wata matsala ba, ko kuma yaronta shi ma ba wata matsala da zai samu don ta yi azumi, to tana iya yin azumin ta ba matsala. Idan kuma azumin ba za ta iya yi ba, in ta yi azumin za ta iya fuskantar matsala ko yaron da ake shayarwa zai fuskanci matsala, to wannan shine sai ta sha azumin. To idan ta sha azumin tana iya ciyarwa, ciyarwa yana isar mata. In ta zaɓi ta rama to ramawar yafi. Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum, wa ku yi azumin shine yafi alkhairi gare ku. Da haka in ta rama to ramawar yafi ciyarwa. Akwai masu haɗa mata ramuwa da ciyarwa duka biyun, to wannan ba wani dalili mai ƙarfi akan wannan da za a dogara da shi. Da haka dai in ta ciyar, ciyarwar yana isar mata. In kuma tana iya ramawa to ta rama yafi, shine abin da muke ba mutane fatawa akai. Haka daga baya in ta samu dama sai ta rama wannan azumin da ta sha. In kuma ramawan zai mata wahala sakamakon renon yaro da ɗaukar wani sabon ciki da kaza, to sai ta ciyar. To ciyarwan kuma yana isarwa ba matsala. Ya ake ciyarwa? Ka saurari tambayoyi da za a turo daga group na biyu ko group na ɗaya, za a turo tambayoyin, ka saurare su, zaka ji wani yayi tambaya akan ya ake ciyarwa. To mun yi bayani a can, ba sai mun maimaita ba. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wannan shi ma yana tambaya akan wani maganin asum da ake fesawa, maganin huka wannan da ake fesawa ɗin nan a cikin baki idan huka ya taso wa mutum, ma'ana asum, idan asum ya taso wa mutum yana karya azumi? Amsa akan wannan, baya karya azumi bisa magana mafi ƙarfi. Wannan magana mun sha yin ta a cikin wannan gurban, san ba kowa ina ka shige baka ji wannan tambayar ba. An yi ta a baya, mun ba da amsa har cikin karatutuka mun yi wannan bayanin, sannan kuma mun ba da amsoshin tambaya akan wannan. Da haka abin da ake fesawa na asum baya karya azumi. Wannan shine magana mafi ƙarfi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shi ma wannan da lambar ƙasar Burkina yana tambaya akan mutumin da yake da azumi sai ya kwanta sai ya mafarki, ya matsayin azuminsa? Azuminsa yana nan, mafarki baya karya azumi. Idan mutum ya yi mafarki azuminsa bai karye ba, sai dai ya tashi ya wanka sai ya ci gaba da azuminsa. Wannan kenan. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shi ma wannan yana tambaya da lambar ƙasar Libya, yana tambaya akan wai ya halatta mai azumi ya kwakwale kunnuwansa, irin sa abin nan kwakwale dauda na kunne, ya halatta? Amsa akan wannan, ya halatta, babu laifi, baya karya azumi. Ko ka sa abin nan din, ko ka sa gashin kaza ne, ko ka sha wannan abu da ake yi wanda ake saidawa na kwakwalan kunne, duk da likitoci suna ba da shawaran daina yin amfani da duk wani abu da za a ce a riƙa kwakwale kunne. Shi kwakwale daudar kunne bai da wani fa'ida. Da ita wannan daudar kunnen tana da amfani, tana da amfani. Ita ce take bayar da kariya ga duk abin da zai shiga kunnen. Da wani ƙwaro da zai zo shiga kunnen ka, da ya zo daidai wannan daudar zai koma, don daudar tana da ɗaci matuƙa, sannan kuma kamar wani sinadari ne da ƙwaro idan ya taɓa shi zai liƙe a jikinsa ko kuma ya mutu ma, yana kashe ma ƙwari. Haka ƙwaro ba zai shiga kunnenka ba ya cutar da kai saboda wannan daudar da kake gani. Ƙwaro ba zai shiga cikin kunnen ka ya cutar da kai ba. Sannan ƙoƙarin ƙwaƙwale ta, maimakon ma mutum ya ce ya ƙwaƙwalo ta, sai dai mutum ya ƙara tura ta kuma ta yi gaba. Alhali kuma ba a son ta shiga can ƙuriya, ta shiga can cikin kunnen, saboda kar ta taɓa kuma wani abu a cikin kunnen. Daman nan take waje waje, baki baki. Idan ka ce kuma zaka goge, zaka iya tura ta ma ta ƙara shiga ciki, kuma tana iya kawo mutum illa akan wannan. Haka ba a son ƙwaƙwale wannan daudar kunnen. Mutum kawai ya bar ta, ya wanke kunnensa, nan fata kunnen daga waje mutum ya goge ya shashafe. Amma wannan daudar, cewa mutum ya sa abu ya ta kwakwala, wannan ba daidai ba ne. Amma kuma yin hakan baya karya azumi. Wannan dan uwa yana tambaya da lambar Nijar, yana tambaya akan mace ce Take fitar da mudu na ciyarwa na azumi, to wannan abin da take fitarwa tana ciyarwa, za ta iya bayar da shi gidansu, ma'ana gidan iyayenta, saboda gidan iyayenta suna da buƙata, gidan nasu mabukata ne. Shin abin da take cirewa na mudu tana iya aikawa gidansu, gidan iyayenta? Amsa akan wannan, babu laifi, tana iya aikawa gidan iyayenta, ba laifi, ba laifi, tana iya aikawa gidan iyayenta tunda su ma suna cikin masu buƙata, tunda ba wai ita take ɗauke da nauyinsu ba, ba ita take ɗauke da nauyin gidan ba, ita ma ana ɗauke da nauyinta ne, mijin ne yake ɗauke da nauyinta. Ga nauyin iyayen ba a kanta yake ba, zaka tana iya ba su wannan abin da ta cire din, tana iya aika musu, ba laifi akan wannan insha Allah. Kuma wannan yana tambaya da lambar ƙasar Nijar cewa suna cikin wani group ne, sai aka aiko labari cewa Allah ya ma wani rasuwa. To a cikin group din sai mutane suka fara ta'aziyya, ana gaisuwa ana ta'aziyya, sai wani ya tako cikin group yake cewa su daina yin ta'aziyya saboda wanda ya rasu har yanzu ba a yi aikin sa ba, don haka su daina yin ta'aziyya. To shine suke tambaya akan wannan. Wannan tambayar an taɓa yin ta ko an sha yin ta ma a baya, muna bayar da amsa game da ana iya yin ta'aziyya kafin a binne mutum ko kuma dole sai an binne mutum ake yin ta'aziyya. Amsa akan wannan, ana iya yin ta'aziyya ma tun kafin mutum ya rasu. An ga mutum ran shi ya zo gargara, yana tafiya yana dawowa, rai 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 yana tafiya yana dawowa, ana iya yin ta'aziyya ma a wannan halin. A ce mutane to sannu sannu sannu, a ba mutane haƙuri akan wannan, a ce su yi haƙuri, su yi haƙuri tun ma bai mutu ba. Manzon Allah ya yi wa ‘yarsa ta'aziyyar ‘yarta da ta zo gargara kafin ma ‘yar ta rasu. Yarinyar tana cikin wani hali, rai yana tafiya yana dawowa, ta aika wa manzon Allah saƙo, ta ce ya taho ga ‘yarta tana cikin wani hali na gargara. Annabi ya aika mata saƙon cewa ku gaya mata inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, zuwa ƙarshen addu'an nan da aka sani. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma famuruha faltasbir wal tahtasib. Duk abin da Allah ya bayar nasa ne, abin da ya karɓa ma kuma nasa ne. Ku umarce ta ta yi haƙuri, ta nemi ladan haƙuri. Tun yarinya bata rasu ba annabi mata ta'aziyya, ya aika mata saƙon ta'aziyya. Haka idan mutum ya rasu to ana iya wa mutane ta'aziyya, ba dole sai an binne shi ba. Musamman an ga wani ya shiga damuwa, bai ta'aziyya? Lallashi, lallashi da yi wa mamacin addu'a. Ya za a ce babu hali ayi addu'a sai an binne mutum? Ita sallar da za a yi masa ba addu'a ba ce? Addu'a ce, addu'a ce. Ta'aziyya shine kai lallashi wanda aka yi wa rasuwa, ka kwantar masa da hankali, sannan ka yi wa wanda ya rasu addu'a. Wanda shi ne ta'aziyya. To ya za a ce babu hali a yi wannan sai an binne mutum? Haka wannan kuskure ne. Daka da zaran ya rasu, kafin ya rasu ma ana yin ta'aziyya. Bayan ya rasu aka ga wani ya shiga damuwa, ko kaga ɗan shi ko wani yana kuka, kana iya lallashin sa, to kai masa ta'aziyya. A yi haƙuri, sannu, Allah ya ba da haƙuri, a yi kaza, addu'a yake buƙata yanzu, a yi kaza, a lallashe shi, Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama. Ba laifi akan wannan. Sannan mu Allah ya ji kanshi kafin a binne shi, ba laifi. Shi yasa zaka ga in an zo ana zazzaune, in ka zo ka yi ta'aziyya sai ana ɗaga maka hannu, ai ba a binne shi ba, sai a ƙi amsawa. To wannan jahilci ne kawai, jahilci ne. Ba wani wanda yake da dalili a shari'ance, ko da na ƙanzan kurege ne, dalilin ko da na ƙanzan kurege ne da ya hana a yi ta'aziyya kafin a binne mutum, babu shi. Da haka ya halatta, ba laifi in an yi.